Hadisi ko a ce manzo Allah ya ce kaza, ba ruwanmu da wannan. Ce kar mu samu ɗayan ku yayi haka. Wayannan su ake cewa da su qur'aniyun, suna nan kuma sun bayyana wannan zamanin, masu da'awar cewa su ba su da komai ba sai alqur'ani. Duk hadisan nan da ake faɗa tun daga wato sahihin al-Imam al-Bukhari zuwa sittu sahih ɗin nan baki ɗayan su wanda aka yi ijma'i kan ingancin da aiki da su, sun ce duk ƙarya ne, duk ba su da su ba. Alqur'ani kawai shine masdari na tashri'i. To gashi manzo Allah yana ba da labarin su, dama ya san da zuwan su. To abin da muke cewa da su, sai su fara in suna da ikon da za su je su kankare ma ata kuma rasul fa khuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu, tsaya a nan kawai. Wannan ayar sun yi da alqur'ani ce wadda Allah yake gaya mana cewa duk abin da manzon Allah ya ba ku, ku karɓa, abin da ya hane ku, abin da ce kar ku kaza, ku tsaya. To sun yi da alqur'ani ce. To idan har sun yi da alqur'ani ce, to suka ce ba su yadda da hadisi ba, sai dai su sake wani alqur'ani kuma. Shi ma alqur'ani ba su yadda da shi ba, sai dai su sake wani kuma. Duk wato abubuwan awamirun da Allah ya ba mu na musulunci, galiban su, mafi yawancin su, tun daga sallah, azumi, hajji, zakka, tauhidi, da Allah umarni ke ba mu mu yi su alqur'ani. Amma in ka zo kana neman kaifiyar yadda ake bayar da su dalla dalla irin yadda Allah yake so din, ba za ka same su sai a cikin hadisai. Duk inda Allah yake cewa da mu mu yi sallah, mu tsaye da sallah da haƙoƙinta, mu ba da zakka, a ina Ubangiji subhanahu ta'ala ya gaya mana cewa ita kanta sallar asuba biyu za a yi? A wace aya Allah ya ce a sallar asuba raka'a biyu? A wace aya Allah ya ce a sallar magriba raka'a uku? A wace aya Allah ya ce a sallar azhar da la'asar da isha raka'a huɗu? A kawo mana ayar da Allah ya faɗa haka. Ko kawai abin da muka ɗauka a nan wanda shi zai nuna mana kuma in ka isa kai sallar ba yadda aka ce din ba, ka je kai magarba, a je hadisi, je kai magarbar kai raka'a huɗu, ko kuma ka je kai asuba kai raka'a huɗu, ko kuma zo kai isha raka'a biyu, tunda ka ce ba ruwanka da hadisi. Hadisi shine da Allah ya ce da mu mai sallar, shi zo da riwayar sallu kama ra'aytumuni usalli. Da Allah ya ce ku yi sallah, to sallar ni ya koya wa ita, ni ya ga wanda yake so a yi masa. Saboda haka zan zo ina yi, ku zo ku koya a guri na, za ku koya. Allah da ya ce ku yi, to ni ya ce ku koya muku yadda ake. Ko da kan kace ba za ku yi ta'alimin sa ba, to sai ka je ka nemi kun da zai koya maka kai sallar yadda aka faɗa alqur'ani. Aikin hajji ta na koyi shi a cikin alqur'anin. Allah ya ce maka za ka zo ka kwana 3 ko kwana 4 a Amina, za ka zo ka ɗauki niyya ta ihrami, sannan ga yadda za ka ɗaura ihramin, ga yadda za ka sa ihramin. In kuma kai ɗauki harama da hajji ko umra, ba za ka yi aski ba, ba za ka yi yanke farce ba, ba za ka yi duk waɗannan tafasilun alqur'anin Allah ya faɗa. Allah ya ce domin aikin hajji ya faɗi tsayawa Arafa, amma tafasilun ne da za a aikin hajji, shugaba da ya zo hajji man kwana cewa yake da mu: "Khudhu anni manasikakum, khudhu anni manasikakum", ku zo ku nakalci yadda ake aikin hajji daga gare ni, ni zan koya muku. Duk ga sunan asari wa sariqat fa da waidi yahuma da Allah yake cewa a yanke hannun ɓarawo da ɓarauniya. Yankan hannun nan a yana alqur'ani nuna inda za a yanka. In aka bakka da cewa faqda wa aydiyahuma, ku yanke hannun ɓarawo da ɓarauniya, ga mana inda za a daza. Haka ba da zaka zo ka cire, ko ko inda zaka yanka, ko dan yatsa zaka yanka. Shi ya zo ce ga inda za a yi, a yanke na dama, in mutum ya sake a yanke na hagu, in ya sake a yanke dungulmin tafin kafar ta dama, in ya sake a yanke ta hagu. Shi zo nuna mana. Saboda haka aka baka da alqur'ani, ba yadda zaka yi da shi. Waye kai da zaka mutum me zaka yi mata alqur'ani? Shi da Allah ya bi alqur'ani, to sirrin qur'ani yana tare da shi. Duk wannan abubuwa ne na ba sa kan doron matanin shari'a. Eh, ba daidai ba ne. Hadisai sahihai da sun kore wannan. Lokacin haila babu ba izini wata mace ta yi sallah lokacin haila. Da sallah da azumi Allah ya ɗauke mata lokacin haila. Azumi kawai in an tsarki za a rama shi, sallah kuma Allah ya ɗauke mata. Eh, za mu zo inda za a yi wannan tafasil, wannan bayan suna jama'a nan. Eh, Allah ya
عن ابي هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An karbo da sai na Abu Hurairata daga shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce:
افترقت اليهود على 71 فرقة.
Yahudawa sun kakkasu hanyoyi na bata zuwa kimanin hanyoyi 72 ko kuma 71.
وتفرقت النصارى على 72 فرقة.
Su kuma Nasara sun karkasu 72 ko 71.
وتفرقت أمتي على 73 فرقة.
Al'umma ta su kuma sun kasu akan kashe-kashe na bata har kimanin kashi 73.
زاد في رواية:
A wata riwaya kuma ya ƙara cewa
72 في
sun kasu wato kashi 72 su a cikin 73 nan, kashi 72 suna cikin wata jahannama, kashi ɗaya ne kawai yake akan doron shari'a irin wadda nake akan ta.
وواحدة في الجنة وهي الجماعة.
Ɗaya ce ɗaya tal take akan aljanna, ta ce aljama'atu, wato jama'atu ahli sunnati wal jama'ati, jama'a ne wanda ke akan doron sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kitabullahi da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi. Sai na wato Ibn Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, lokacin da wannan aya ta sauka, cewa ya shugaba yana gaya musu cewa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, sai akwai ƙasa ko kwarerai a gaban sa sanda yake wannan bayanin wannan aya, sai so ga yayi wani zane guda ɗaya kamar kara a gaban sa haka a cikin ƙasa, an gani ko ya sake shi dogo, wannan hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, sai ce wala tattabi'u subula, sai kuma dinga haka haka haka, misalin kamar kai wani abu kamar kara a tsaye, sannan sai kai masa haka, wata lankwasa haka a dama dama, sake wasu lankwasa, wasu lankwasa, wasu lankwasa, wasu furu'u daga dama da hagu. Sai shugaba yake cewa wannan hadha sabili, hadha sirati mustaqiman, wannan ce hanya ta totar wanda an ka bi ta ba za ta tsaya da kai ko ina ba sai zuwa aljanna. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi, kar ku waɗannan hanyoyin, sai nuna waɗannan rasan da ya na dama da hagu, in kuka yi za su ratsa da ku su kawar da ku gaban ban tafarkin nawa guda ɗaya wanda za ku bi shi ku samu aljanna. Kar ku daka ta waɗannan hanyoyin ɓata. To wannan shine ma'anar waɗannan hanyoyi guda 73. Shi wa Abdulkadir ya yi bayani a kansu a cikin littafi nasa Sirrul Asrari, wanda ke sai ga tafasilin su ya neme shi ɗaya bayan ɗaya, kowace ya yi bayanin ta, ga su, ga aƙidar su, ga irin abin da suka ɗauko kansu, irin su murji'a, irin su ƙadariya, irin su jabariya, duk su ne suna cikin wannan hanyoyi. Yan cewa bawa majburi ne, duk abin da bawa ya yi ba shi ya yi ba. Yanzu a gurin su wato mutum da ya imani da Allah, kuma ya shan giyarsa, kuma ya zinarsa, kuma ya zaluncinsa, ba abin da Allah zai masa, saboda ai ba shi sa kansa ba, shi ma tilasta shi aka yi, ai ba shi ne da kansa ba, Allah ne da abin nan stiyarinsa. To da haka majburi ne shi. Duk suna nan masu ƙaryata mizani da siraɗi da jahannaman da wutar da aljanna ma akwai da wanda masu share suna ce duk kawai wutar nan duk da ake ji Allah ya faɗi ke dan a ji tsoronsa, dan kada saba masa. Ita ma aljanna da ya faɗi ta ne kawai da ya kwadatar da mutane a bauta masa, amma ba wata aljanna ba wata wuta, duk akwai su. To ga sunan kuma ma ta ganin su masu kokawa da sai an yake ci martaba ta shugaba alaihi salatu wasalam, ko kuma sai an kursta sahabban ma'aikin Allah, an ci mutuncin su, a ci zarafin su. Duk hanyoyin duk ga sunan dai suna ta mutuwa, ana ta ganin ga Qur'aniyun su ma babu abin da yake za a yi ihtijaji da shi, a kafa hujja da shi a musulunci sai Alqur'ani kawai. Duk wani hadisi ƙarya ne, wal yazu billahi, usulun da Allah yake faɗa. Na'am.
رواه الثلاثة أبو داود والترمذي.
Marwata uku sun rawaito shi, da Imam Abu Dawud da Imam Tirmidhi duka sun rawaito shi, sun rawaito waɗannan hadisai guda uku.
وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Har yau dai an karɓo daga gare shi, shi kuma ya ce ya samo daga shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce:
تركت فيكم أمرين لن تضلوا ما تمسكتم بهما.
Na ban muku al'amura guda biyu waɗanda in dai kun riƙe su har abada ba za ku bata ba, in dai kun kankame su ba za ku zame ba.
كتاب الله وسنة رسول الله.
Na farkon su kitabun lahi, alqur'ani, da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisansa kenan sallallahu alaihi wasallam.
رواه الإمام مالك.
Imam Malik, Allah ya kara masa yadda, shi ya rawaito wannan hadisin.
عن زيد بن أرقم رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم.
An karɓo daga gare shi, Allah ya kara masa yadda, ya ce:
عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Lallai an karɓo ya ka samu daga shugaba sallallahu alaihi wasallam ya faɗa:
إني تارك فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي.
Lallai ni zan ban muku wani abin da in dai kun kankame da shi, to bayan wafati na ba za ku bata ba.
أحدهما أعظم من الآخر.
Na farkon su shine mafi girma daga na biyu.
كتاب الله.
Mafi girman shine kitabun lahi, alqur'ani kenan.
حبل ممدود من السماء إلى الأرض.
Shi wata igiya ce wadda Allah ya miƙa ta, ya sake ta tun daga sama zuwa ƙasa. Duk wanda ya kankame da ita to ya aminta daga bata, ya aminta daga tabewa.
وعترتي أهل بيتي.
To na biyun kuma wanda shugaba yake cewa wayannan al'amura guda biyu, na farko sai yana gaba da na biyu, to na biyu shi ne 'ya'yan ɗaki na, ahlul baiti, 'ya'yan ɗaki na, a kankame su, a ƙaunace su, wanda Allah yake cewa a kansu ilal masu amma asalukum alaihi ajran illa al-mawaddatu fil qurba. 'Ya'yan ɗakin sa wanda Allah ya sa suka zama baradan shari'a, suka zama masu tallan shari'a, suka ɗora mutane kan tafarkin shari'a. Ga sunan yawancin duka a gadagon nan za a su dukkanin su jikokin ma'aikin Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sun tsaya sun zama wato jakadun shiryawa Da kaiwa zuwa Allah subhanahu wataala tun daga sanda Allah ya ajiye mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. A ‘yan uwa musulmi, kamar yadda da muka yi alkawari, mun sa kafan wando ɗaya da masussuka. Kuma ka gani dai tun da muka fito aka yi bayanin nan, bayin Allah nagartattu wanda sun sha daga mashirabi sun fito suna ta magana akan cewa ba bata ce tafarkin Qur'ani, bata ce, halaka ce, ba yadda za a yanzu. Ku duba yadda ke kora hadisai daga Abu Huraira zuwa kan manzan Allah. Manzan Allah ya ce, na bar muku abu guda biyu, in kuka yi riko da shi ba za ku bata ba, shine kitabullahi wa sunnatu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, littafin Allah da sunnan manzan Allah. A hadisi na biyu, littafin Allah da kuma 'ya'yan gidana. Yanzu kawai saboda rashin mafaɗi, saboda rashin karɓa daga inda ya dace, wani mutum wai shi sunansa Masussuka Bagidaje ya zo ya wautantar da kai, ya ce wa Buhari makaryaci, ya ce wa Muslim makaryaci, ya ce musu 'yan damfara. Yanzu idan Shek Karibullah in bai sauke wannan nauyin ba, wallahi tallahi sai Allah ya tambaye shi, saboda gidansu ba gidan jahilci ba ne. Mahaifinsu ya koyar da su Buhari, Muslim, Nisa'i, Tirmidhi, Abu Dawud. Ya karantar, Shehu Nasiru Kabara ya karantar da duk wayannan hadisan, kuma ya bar su akai ya tafi. Yanzu kuma shine halifa na mahaifinsa. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Haka manzon Allah ya ce, kullukum, kowa mai kiwo ne, kowane shugaba mai kiwo ne, kuma sai Allah ya tambaye ka akan wannan shugabanci da kai. Kar ka ɗauka ana maganar shugabanci ne na shugaban ƙasa ko na a'a, kai da aka ce halifa ne, ba saƙon da zaka bai wa Allah, ba saƙon da zaka bai wa manzo Allah, ba hakkin da zaka bai wa Allah na al'ummanka fiye da ka kare wayannan addinin da aka bari a hannunka. Dan kar ka yarda wannan addinin ta wargaje a hannunka. Kai dai ka faɗa, ka isar, ka zamanto hujja, zamanto maka hujja a ranan kiyama. A anta kulta linnasi ittakhizuni wa ummiya ilahayn min dunillah? Kai ka gaya musu? A ba ni na gaya musu ba ya Ubangiji. In kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi. Ba ban ce musu ba ya Ubangiji, ni ban ce musu su riƙe ni Allah da jatumana. In na faɗa ya Ubangiji ka sani, in ban faɗa ba kai ka sani, ka san abin da yake cikin zuciyana, ka san ban san abin da yake cikin zuciyarka ba. Abin da na gaya musu face lalle su bauta maka kai kaɗai. Wallahi wannan tambaya kowane mutum sai Allah ya masa. Kowane mutum. Ana halifa, kar ka ɗauka halifancin da an baka kawai ka zauna ka yi sharholiyanka ne, ba haka ba ne. A'a, ka isar da saƙon da mahaifinka ya bari. Kaga inda kuma Shek Karibullahi ya sake burge ni da ya koro zantuttuka, ya ce to haka Sidi Abdulkadir Jelani ya ce ya faɗi wayannan duk halakakkun mutane guda 70 din, ya ce a cikin littafinsa kaza. Kaga wannan shine ɗan halal, wannan cikakken ɗan halal kenan. Ya kora shi zuwa ga masharabinsa, sai ya kawo ya kafa hujja da Sidi Abdulkadir Jilani wanda yake ɗarikarsa suke bi, su kadirawa ne. Sai ya kora zancen zuwa ga Sidi Abdulkadir Jilani. Already ma ya faɗi wayan nan kadariya da wasu wane ne da wasu tarkace duk ya ce ya yi bayanin su a cikin littafi kaza. In ka je Ubangiji Ya tambaye ka lokacin da Masussuka ya karyata mun manzan Allah, lokacin da Masussuka ya karyata hadisan manzan Allah, me ka faɗa wa al'ummanka? Me ka faɗa wa mabiyanka? Me ka faɗa musu? Ka zauna ka kalle shi, ka ce ma a bar shi yana maganin yan izala. Wannan shine hujjar da zaka je ka bayar wa Ubangiji a ranar kiyama. Allah ya ɗaura maka nauyi na al'ummanka, suna aiki da faɗinka, suna hannuwa da hannunka. Ka zama shugaba, ka zama halifa, ka zama kaza, ka zama kaza. Ka bar a zo a hallaka al'umman musulmai, al'umman manzan Allah. Kana kallo baka ce komai ba, kana kallo baka ce komai ba, a hallaka almajiran Shehu Tijjani. Za ka ce wa manzo Allah yana cewa man ra'a minkumul munkar falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati wa bi lisani, fa in lam yastati wa bi qalbihi, fa innahu adhaful iman. Man ra'a minkumul munkar, duk wanda ya ga abu mummuna a cikin ku, ba yi taqyidi ba, ko kai waye zaka yi ka fito. Manzo Allah cewa ballighuni walau aya. Iya abin da ka to ka fito ka gaya wa duniya. In kana da hali, manzo Allah ya ce to ka kana wannan abin da ƙarfin tuwo. Man ra'a minkumul munkar falyughayyirhu bi yadihi, ya canja da ƙarfin tuwonsa. Fa in lam yastati, ka duba nabiyu rahmatin nabiyu taubati. In kai ba shugaban kasa ba ne, kai ba gwamna ba ne, kai ba hukuma ba ne, ba za ka iya canjawa da ƙarfin tuwo ba. Kai ba uba ba ne, kana da ƙarfi akan ɗanka, ka tankwasa shi da ƙarfin tuwonka. Baka da wannan ƙarfin, to ka fito wa bilisani, ka fito ka ce wannan barna ce, wannan halaka ce, ka gaya wa duniya, ka sauke nauyi. In wannan ma ba za ka iya ba, ya ce to ka ki abin a cikin zuciyarka. Amma ya ce yin hakan, manzala ya ce abu mai rauni imani ne, har ka kasa faɗa da baki, sai dai ka yi shuru a zuciyarka, wannan abin ne a zuciyarka. Ya ce to fa innahu adhaful iman. Wani ba mai yi wani sai mai raunin imani. Allah ya hana, Allah ya hane mu da raunin imani. Muna kallon barna, abin da ba daidai ba, Allah ya sani, manzon Allah ya sani, kai kuma ka sani, kai shiru ka zauna. A kai ai kana kallon cewa ai a wannan yana yi muku aiki. Wani aiki yake yi? Wani aiki yake? Allah yana cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala Allah ta'dilu i'dilu huwa aqrabu lit. Ban yaki dan izala ba da bawahabiye dan ya kashe mun uba ko ya kashe mun uwa ba. A'a, ina yakar sinannu la'anannu yan izala, fajirai, fasikai, makiya annabi ne, saboda sun taba janabin manzan Allah, saboda sun wargaza addinin musulunci, saboda haka nake yakar su. To in aka samu wani firak shi ma yana yakar musulunci, to ai ba ruwa na, ai yanzu tsakanin wane da wane ne yanzu suke yin faɗa. Alhali faɗan da yake yi ba wai da izala yake yi ba, ba da izala yake ba faɗa. Dan da izala yake yi, ya je ɗauko Majmu'ul Fatawa, ya je ya ɗauko Minhajus Sunna, ya je ya ɗauko littattafan Ibnu Taymiyya, ya je ya ɗauko littattafan Ibnu Qayyim, ya je ya ɗauko littattafan Ibnu Abdul Wahhab, ya je ya ɗauko littattafan Albani, ya yi raga-raga da su. To wannan za ce eh lalle kuwa wannan yana ragargaza 'yan izala, eh lalle wannan mu jinjina masa, yana ragargaza da 'yan izala. Ah, amma sai ka je ya ɗauko Buhari ya ce Buhari makaryaci ne, wai da wannan salon yake yakar izala. Ya ɗauko Imam Muslim ya ce ɗan ta'adda ne, wai da wannan yake yakar izala. Dala wani irin balidanci ne wannan, wani irin balidanci ne, wani irin rashin tunani. Inda a ce zai ɗauko littafan wahabiyanci, ya ɗauko littattafan taimiyanci, ya ce abu kaza yadda muka yake su mu. Idan ka ce mana ai mu muka koyar da yan hakikanci, za mu ce Ibnu Taymiyya kafin shi aka kafin a haifi Shehu Tijjani shekara 500, akidar Ibnu Taymiyya shine akidar komai Allah.
Mun karanta ba so ɗaya ba, ba so biyu ba a cikin Minhajul Majmu'ul Fatawa. Mun karanta. Mutum zai yi, in yayi fana ya kai ya kawo, zai ce anal hakku, ya ce ni Allah ne. Au subhani, ko kuma yayi wa kansa tasbihi. Au ma fil jubbati illa Allah, ko kuma ya ce ba komai a cikin alkebba na sai Allah. Wannan Ibnu Taymiyya ya rubuta shi a cikin Majmu'ul Fatawa, ba guri ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, yana nan mun karanta, sun ki su tanka. Ibnu Taymiyya yana da akidan idan kayi fana'i zaka iya ka bar sallah, ka bar azumi, kai bar zaga, ba kai laifi ba. Ibnu Taymiyya yana da akidar in kayi fana'i zaka iya ka sha giya, kai zina, kai caca, kai luwadi, ba kai laifi ba. Duk a rubuce mun karanta su. Wannan shine yaki da wahabiyanci. Amma ka ɗauko Buhari, Muslim, Nisa'i, Tirmizi, abin da na fi imani da su, wanda na yi imani da su, ka ɗauka ka ce musu makaryata, ka ɗauka ka ce musu ‘yan damfara, ka ce wai kuma da wannan usulubin shi kake ya a yanzu ba in Izala kake yaka ba, addinin Musulunci kake yaka. In dai mutum mai hankali ne, mai basira ne, yanzu Masussuka ba Izala yake yaka ba. Masussuka yanzu yana yakar addini, kuma addini ma yana tumbuke ta daga jijiyoyinta ne. Saboda haka abin da mu muke magana cewa shine wannan ba da shi ake yakar addini. In dai Masussuka addini yake yaka, to ya fito ya ci mutuncin su ta hanyar ya warware shubuharsu ta hanyar littattafansu, ya ɗauko littattafan Izala, ya ɗauko littattafan Wahabiyawa, ya ɗauko littattafan su, ya karyata su, ya kawo ka ci ai gashi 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 yadda muka yi. Maulid da kuka ce haramun ne, gashi Ibnu Taymiyya a cikin Al-Iqtida Siratul Mustaqim Muhalafatu Ashabul Jahim ya ce maulidi yana da kyau, duk wanda yayi maulidi zai samu lada. To wannan mun san cewa yanzu yana yakar Izala ne, yana yakar wahabiyanci ne. Yasa yana gaya muku, wallahi tallahi duk wani mahaluki musulmi wanda yana amsa sunan musulmi, malami wanda bai fito ya gaya wa duniya wannan bawan Allah tabargazan da yake ba, wallahi tallahi ran da Allah zai ce maka wakifuhu innahu mas'ulun, ka tanadi amsan da zaka bai wa Ubangiji. Kana gani kana ji a rusa addini. Duk gidajen shehinan mu ba gidajen da ba a karantar da Buhari, Muslim, Sai Tirmizi, Abu Dawud, Ibnu Majah da su Muwatta Imam Malik, babu shi. Amma kuma muna zaune, wani ɗan iska tantiri ba gidaje ya zo ya ɗauki wannan littafin duk ya kai su kwandon shara. Har ya kai a ƙasar na yaransa suna tura amalanke suna cewa wa zai kawo Buhari a bashi goruba, wa zai kawo Buhari a bashi roba, kwandon shara, mana ya zamanto kayan bola. Buhari da Muslim sun zama kayan bola. Me a cikin bola? Zantuttukan manzan Allah, zantuttukan manzan Allah ne a cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Saboda haka yan uwa musulmi, fa za ta zukuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil wallahi tallahi sannu za ku gane me muke faɗa, me yasa muka fito muka ce dole mu yake shi. Da sannu za ku gane. Yanzu in kuna so ku zage mu, ku ci mutuncin mu, ku tijjanawan ma ku yi, amma na billahi lazi la ilaha illa huwa, fata za ku fasa ta zukuruna ma aqulu lakum, fasa ta zukuruna ma aqulu lakum. Da sannu za ku yi tunani. Kana tunani ɗarika shikenan sai an zagi shehinka sannan ne za ka san an taba ka. Wannan shine ɗarika. Sai an ci mutuncin shehinka shine za ka fito ka yi kumfan baki. Wannan shine addini. Yau idan su Shehu Tijjani, su Shehu Ibrahim su rana raye, wani ya ci mutuncin Buhari da Muslim, sai sun zo sun fito sun yi masa raddi, sun yi masa kaca-kaca, saboda sun san cewa addinin su bai tabbata ba, ɗarikan su bai tabbata ba sai da hadisan manzan Allah. Shi yasa karara Shehu Ibrahim yana cewa, karara Shehu Ibrahim yake cewa, hali dinu gairu zikiri wa sunnati lati anil Mustafa sahat fa tilka dawai. Shin wai addini zai yi ai addini ba tare da Qur'ani da hadisan manzan Allah ba? Hal dinu gairu zikiri wa sunnati lati anil Mustafa sahat.
Sunnan da ta tabbata ta inganta daga manzon Allah ba. A yi addini, a yi sallah, a yi azumi, a yi zakka, a yi hajji ba tare da sunnan da ta tabbata daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba. Fatilka dawa'i. Shehu Ibrahim ya ce to ni wannan shine maganin cuta na, wannan shine magani na, ma'ana shine tafarki na, shine abin da yake warkar da ni. Amma kai ka zauna ka yi shuru, wani shatale-tale ya zo ya yi wasa da hankalinka. Shehu Ibrahim ya ce ilaihi masiri wa huwa qasdi wa matlabi sabili iktifa ma an jalalatihi yurwa. Sabili iktifa ma an jalalatihi yurwa. Saboda haka Shehu Ibrahim ya ce ilaihi masiri, duk tafiya ta zuwa ga manzon Allah ne. Wa huwa qasdi, shine kasadina, shine nufina, wa matlabi, shi manzon Allah shine abu nema na. Sabilu tifa, ni Shehu Ibrahim tafarkin da nake bi, ma an jalalatihi yurwa, duk abin da aka ruwaito daga jalalar manzon Allah, wannan hadisi ne ya inganta daga manzon Allah, ya ce to ni wannan shine tafarki na, wannan shine hanya na, wannan shine hanya na. Ya sa shi ya ce ayyan nasu hallu hazla wa ku Muhammadan wa illa tarawni fihi jadda bara'i. Ayyan nasu hallu hazla, ku bar jayayya, ku bar wargi, wa ku Muhammadan, ku bi Annabi Muhammadu kawai. To da me zaka bi Annabi Muhammadu? Dole sai ta hadisansa. To saboda haka zan bar Shehu Ibrahim in kama wani masussuka, zan bar Shehu Tijjani in kama masussuka. Shehu Ibrahim ya ce wa alinu man yakfulu amina wa innani shadidun wa sa'abun izu uqadu ila al-ahwa. Wallahi ni ma haka nake. Alinu, ni mai saukin kai ne, ni mai zan kwanta ka taka ni duk yadda kake so. Alinu, amma liman yaqtul amina, ga wanda yake bin Annabi Muhammadu amintacce, wanda yake bin Annabi Muhammadu amintacce sawu da kafa, wanda yake bin shugaban halitta sawu da kafa. To ni mai rinsuna masa ne, zai jawo ni ya kai ni duk yadda yake so, ya taka ni yadda yake so. Wa innani, amma kar wannan saukin kan ya ruɗe ka. Wa innani, ce Ibrahim ce ka sani ni shadidun, wallahi mai sanani ne. Wasabu ne ce ni mai taurin kai ne. Izu uqadu ila ahwa, in aka ce za a jawo ni zuwa ga son zuciya, a kai Shehu Ibrahim ya ce billahi la ilaha illa huwa, ni mai tsanani ne, anan bani da sauƙi sam, kuma mai taurin kai ne. Izu uqadu ila ahwa, in aka ce za a jawo ni zuwa ga son zuciya, abinda na tabbatar wannan son zuciya ne, karya ne, fajirci ne, fasikanci ne, kafirci ne, ka ce za ka jawo ni. Shehu Ibrahim ya ce a a a a, ya ce wannan ba za ka samu hanya ba. Amma ni mai saukin hali ne, ni mai saukin kai ne ga mai bin Annabi Muhammadu. Ni mai saukin kai ne, a ta nan ina da saukin kai. Wannan a ce masoyi manzon Allah ne, wannan mai bin sunnan manzon Allah ne, wannan mai karanta hadisan manzon Allah ne. A'a, ni ina da saukin kai, zan zo in risina in kwanta kai yadda kake, in ma kana so ka ce min ni bawanka ne, zan bi ka sawu da kafa. Amma fa wa innani, a a a a a, ni shadidu, mai tsanani ne, ba ni da sauƙi sam. Wasu abu mai taurin kai ne. Izu uqadu ila al-ahwa, in aka ce za a jawo ni zuwa ga son zuciya, zuwa ga bata, a'a, shau ya ce ba ni da sauƙi. To ni ma haka nake, billahi la ilaha illa huwa, ba ni da sauƙi, ina da taurin kai. In ka ce za ka jawo ni zuwa ga son zuciya, na san wannan abin halaka ce, na san wannan abin barna ce, wai in yi shiru saboda wata dalili ta duniya ta banza da wafi. Haihata haihata limatu aduna. Saboda haka wallahi tallahi muna kira ga ɗan uwa, ko wanda yake da ko mutum ɗaya ne a bayanka, baka fito kayi tofin alasi ne ga wannan mutumin ba, wallahi tallahi kar ka ɗauka kana da makoma a wajen manzon Allah. Kar ka ɗauka tafarkin Shehu Ibrahim kake bi, kar ka ɗauka tafarkin Shehu Tijjani kake bi.
Ba tafarkin su ba, kun yi hannu riga da su. Shehu Tijjani bai gina ɗarikansa ba sai da kitabu wa sunna. Shehu Ibrahim bai gina faidansa ba sai da kitabu wa sunna. Saboda haka faɗa da Izala kuma tana nan daram, sinannu la'anannu. Iya abin da muka ce, iya masayata shine ni ɗan Izala bai isa ya haɗa kai da ni a yaƙi Masussuka ba. Kai ko da kafiri ɗan Izala ya zo ya ce mu fito mu yaki kafiri, ba zan taba haɗa kai da, saboda su kafirai ne, munafukai ne, fajirai ne. Nasu in ya ci mutunci manzan Allah suna zuwa su goya masa baya. Nasu in yayi kafirci suna zuwa su goya masa baya. Amma na inna wani yayi, to za su fito su kurara su ce kaza. To saboda haka wannan dalilin ya sa muka ce ba mu ba 'yan Izala. Izala shugaban su kiran da yayi ya ce ina Kadirawa, ina Tijjanawa, ku zo mu haɗa kai mu yaki Masussuka. Muka ce kariya kake yi Bala Lau, ba mu ba haɗin kai tare da ku. Wannan kuma sitan namu muna nan har yau har gobe muna kanta. Ba mu ba ɗan Izala, ba mu ba wahabiye. Lakum dinukum waliyad din. Bala Lau, in banda rashin kunya, a mimbarin manzon Allah ka fito ka ce duk ahlu sunna, duk ahlu sunna wanda suka ce abin da ba abin nan Lawan Turamol ya faɗa, duk abubuwan cin mutunci da yayi wa manzon Allah, ka ce duk ku ahlu sunna kuna kai, kun yadda da cin mutuncin da yayi wa manzon Allah. Sannan ran Juma'a ka faɗi wannan magana, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba ka zo Kaduna ka ce mana Kadirawa da Tijjanawa ku zo mu haɗa kai mu yaki Masussuka. Muka ce maka kalla, riya ne wannan, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba za mu taɓa haɗa kai da ku mu yaki ko da kafiri ne ko da pagan. Wannan shine sitan namu, ba za mu taɓa yi ba, ba za mu sake yi ba. Wannan shine sitan namu, kuma ba mu gushe akan ta ba. Amma kuma dole mu fito mu gaya wa duniya Masussuka yana kan halaka, Masussuka bayya kan tafarkin addinin Musulunci. Addini Musulunci ba zai taɓa yadda yanzu shi Sheikh Karibullah ya faɗa, addini Musulunci awamir nata, awamir da Ubangiji ya yi a cikin Alkur'ani, in ana neman ya aka yi su sai ka dawo hadisan manzan Allah. Ka ji yadda ya face manzan Allah a aikin hajji, kuzu anni manasikakum sallu kama ra'aytumuni usalli. Wannan shine hadisan manzan Allah. Allahumma salli sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi al-azim. Salatan taftana biha abwaab wa taysir wa tughliq biha sharr wa taysir wa tukuna bi waliya wa sira anta sir.